Hey, ha, ha, ha. Daga rayuwar mu ashe komai ke zama sanariya. Daga rayuwar mu ƙwarai a samu dukan madadi. Daga rayuwar mu shirin nan ya samu.
Buɗe idon ki gani da kanki.
Daga rayuwar mu, daga rayuwar mu.
Kai?
Na saya miki sabuwar waya.
Waya fa? Kai. Wow, amma na ji daɗi sosai. Allah baby, wayan ta yi kyau sosai. Amma wayan nan na da tsada, ina ka samu kuɗin?
Ai ba wani abu mafi tsada a gona in dai akan yi miki hidima ne. Dan neman kuɗin da nake dan ke nake.
Gaskiya ne, kana matuƙar ji da ni.
Fiye da haka.
Na gode so.
Daga rayuwar mu, daga rayuwar mu.
Ƙarfe 9, ki tashi mana girki mana. Ki tashi ki girki. Ƙarfe 9 yayi kina bacci. To dan ba ki da lafiya sai zo na ban ci abinci ba, ina jin yunwa kenan. Wannan aikin mata ne, ni ina yin wani girki. Ɓata lokaci ne ma yi miki magana. An fasa cin abincin.
Sani! Mai, kaga na fasa wayana.
Ah, me yake damun ki ne? Me yasa ba kiya son alkinta abu?
Tsautsayi ne ya sa na fasa, ni ma ba a sa raina ba ta fashe.
Okay.
Ok ma za ka ce ba za ka iya kai min gurin gyara ba a gyara mu.
Ke ba kya jin kunya ma? Yanzu nan ba a jima ba kika lalata sabuwar waya. Yanzu kuma kina buƙatar a saya miki wata.
Ok, na gane.
Rayuwar mu, daga rayuwar mu. Hey, ha, ha, ha.
Ina jin ki.
Ko kana ji na ma kake cewa? Amma ba za mu fita yawon shaƙatawa ba.
Ka juya ka kalle ta sai ka dawo.
Amma fa mun daɗe rabon da mu fita, kuma za mu sha iska fa idan muka fita.
Ba yau ba, sai dai wata rana.
Kai dan Allah baby, kullum kullum fa haka kake cewa fa, yau kusan watan mu 4 rabon da mu fita.
Ko ba gashi muna tare ba? Sai me?
Daga rayuwar mu. A tashar mutan Hausa ake hasko shirin rayuwa, rayuwa ta Bahaushe, ku zo ku faɗa rayuwa.
Hello?
Hello. Shin ko za mu iya fita wajen shaƙatawa?
Yau ɗin nan kuma? Duka duka fa shekaran jiya waccan muka fita.
To menene a ciki? Kin san ina matuƙar son kasancewa tare da ke, kuma ke ma kin san haka.
Ok. To za mu je.
Na ga wani wuri mai matuƙar ƙayatarwa, na san za ki so wajen.
Ok, to shikenan, ba damuwa. Bari in na tashi a ofis zan kira ka.
Ok, bye.
Ina ƙaunar ka, baby.
Bye.
Bye bye.
Daga rayuwar mu, daga rayuwar mu. A tashar mutan Hausa ake hasko shirin rayuwa.
Ka ganka ko? Gaskiya kana bani dariya da yawa.
Ko?
In tambaye ka mana.
Ah, ina jinki.
Shin ka iya girki kuwa?
A'a.
To idan kuma bani da lafiya fa?
Sai in kalli tutorial a YouTube, in ya so sai in gwada in gani ko zan iya.
To idan kuma bai yi daɗi ba fa?
Sai in sa oda a kawo miki abin da ranki ke so.
Da gaske?
Eh.
Gaskiya kana da sauƙin kai na wajena.
Ko?
Shi yasa nake ƙara son ka. Eh mana.
Ashe komai ke zama sanadiya.
Ok, Sani. Na fahimta.
A samu dukan madadiya daga rayuwar mu, shirin nan ya samu duka adadiya daga rayuwar mu, daga rayuwar mu, daga rayuwar mu, daga rayuwar mu.
Baby, in tambaye ka mana.
Ok, ina jinki.
Wai me yasa a duk lokacin da mutum yake neman wani abu kafin ya same sa, za ka ga ya zage ya yi aiki tuƙuru da jikinsa da kuɗinsa? Amma daga lokacin da ya same shi, shi kenan sai ya rinƙa nuna ko in kula a kansa.
Ban fahimce ki ba. Me kike son cewa ne?
Baby, kafin mu yi aure, duk wata kulawa daidai gwargwado kana bani iyakacin bakin ƙoƙarinka. Duk abin da nake so kana siyo min shi. Amma kuma bayan mun yi aure gaba ɗaya ka canza. Bayan kuma yanzu ne ma fa ya kamata a ce bayan mun yi aure duk wata kulawa da soyayya da shaƙuwa yanzu ne ake da buƙatar ta. Amma gaba ɗaya ka canza saɓanin da muna aure.
Tabbas kin yi gaskiya. A baya kafin na aure ki, nakan yi duk wani abu da na san zai sanya ki farin ciki. Amma yanzu kuma bayan mun yi aure ba haka yake ba. Da na yi tunanin cewa ina neman ki, ina matuƙar son ki kasance tawa, yanzu kuma kin zama tawa, ba sai na ci gaba da irin waɗannan abubuwan da nake yi a baya ba. Amma yanzu na yi tunani na gane cewa lallai ina yin kuskure. Samun abu ka riƙe shi da muhimmanci shi yana da matuƙar amfani. Yanzu na fahimci cewa samun abu ba shine mai muhimmanci ba. Ƙoƙarin yadda za ka tafiyar da abun shi ma wani abu ne mai muhimmanci. So daga yau insha Allahu zan ringa ƙoƙari in ringa yin duk wani abu da zai sa ki farin ciki kuma in ƙaurace wanda zai sa ki ɓacin rai. Ina roƙon afuwa, ki yafe ni.
Ba komai. Kai ka fi ƙarfin hakan, masoyina.
Ina ga ki shirya ma zan fita da ke yawon shaƙatawa.
Da gaske?
Eh.
Na gode.
Ki jira ni. Soɓo. Ka yi banza.
Daga rayuwar mu ƙwarai a samu da.